Ki ce ashhadu Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. To yanzu abin da kika faɗa, kin ce kin shaida babu abun bautawa da gaskiya he Allah. Sannan kuma kin sake shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, ɗan aikan Allah ne, shine wanda ya zo mana da addini na Musulunci. So da furta wannan kalman yanzu kin zama musulma. Daga yau ba za ki sake bautan dodo ba, ba za ki sake bauta wa kowa ba he Allah. Kuma insha Allahu akwai malami wanda za a haɗa ki da shi wanda zai na koya miki addini. Za ki fara sallah daga yau. Duk abubuwan da kike yi na da ki riga kin bari. Akwai ƙarin bayani da za a ƙare, Malam Haruna?
Sannan ki sani duk zunuban da kika yi a baya, duka laifin da kika yi, daɗin Musulunci ne duk Allah ya yafe miki. Kin dawo sabuwa fil, baki da laifin.
Sannan kuma Malam Haruna, wani abu mamaki, wani abu mamaki, wannan baiwar Allah makauniya ce, ba ta gani. Jiya a wani ƙauyen da muka je inda muka kwana ɗin can, wata baiwar Allah kuma kurma.
Kurma, kana kallo.
Ta karɓi addinin Musulunci. Wannan baiwar Allah kuma ga ta nan makauniya ce, ba ta gani, kuma yau ta karɓi addinin Musulunci. At least wannan baiwar Allah za ta kai shekara nawa a duniya?
Ai dai a ce 80 ko 70 da wani abu.
Za ta kai shekara nawa?
80 da wani abu ko?
To shekara 80 da wani abu, amma yau Allah Ubangiji ya azurta da karɓa addinin Musulunci. So da wannan muke yi wa Allah godiya. Wannan ba yin mu ba ne, yin Allah ne da ya kuɓutar da wannan baiwar Allah. Allah Ubangiji kuma ya ƙara tabbatar da ita a cikin wannan addini na Musulunci har ƙarshen rayuwarta.
Amin.
Sannan kuma insha Allah za mu haɗa ta da malamai wanda za su yi guiding ɗinta. Insha Allah.
Kuma za a aiko miki da hijabi na sa.
Eh.